Malami cikin lissafin wanda za mu jin tsoron takara da shi 2027, yan kalilan na wanda tare da shi. Dai nan jihar Kebbi ba mu san da wata sabuwar tafiya ba. Wannan mutanen da sun ka bar APC sun hukuma ADC tun asali ba APC ba. Wanda ya ce ma gwamnatin Kaura ba da matasa, dan adawa ne. SASA din Kaura matasa na, kwamishinoni matasa na. 2027 ko da 12 insha Allah Kaura ya zama gwamnati. Ai jam'iyyar ADC tun yanzu sun san ba su nasara, don duk inda sun ka ta yawon ka kawai sai dai a ɗauko yan ƙwaya ko ka ta zaɓi ba su, wasu ba ma yan jiha na ba. Cabinet ɗin gwamna ba su alheri in sai in gwamna na kusa, wannan ƙarya ce. Kauran Gwandu jiha da ya gyara ya ma mai da hankali bisa ƙauyuka bisa ga jiha. Don saboda kaga inda na sani, duk wanda ya san jihar Kebbi yanzu ya zo jihar Kebbi zai ce ba jihar Kebbi ba ce. Ai ana takwas so takwas, wallahi Kaura ya ta mulkin jihar Kebbi daga nan har takwas so takwas. Ayyukan Kauran Gwandu an ka ce a hude su ina kai hasa ina huɗu ayyukan Kauran Gwandu. Ya yi magana akan rashin tsaro, bai son talakawa suna complain akan rashin duk yadda za a yi a harkar Lakurawa. Kuma insha Allah da nan zuwa ƙarshen shekarar ga jihar Kebbi sai ta koma jihar da ta yi kowace jiha zaman lafiya. Wanda ya san mai girma gwamna ya san malami na, saboda za a ƙara albashi, ƙaramin albashi wanda insha Allah zai kusa 77. Muna Makka da ni da mai girma gwamna, ya yi min magana akan ya magana school din mu ta garin Zo. Abin da ya jawo ra'ayina na shiga harkar siyasa, saboda abubuwan da mai girma gwamna na ga yana yi na taimako. Abin da ya sa Kauran Gwandu wannan magana, duk mai hitowa takara 2027 in ya isa ya hito. Kauran Gwandu 2027 ko yawon kamfen bai. Duk wanda zai hito a takara a 2027 muna jira ne inda ba su yi kati zaɓe ba su hito su yi kati zaɓe, saboda 2027 su zaɓe cancanta. Sunana Usman Sani Hukuma Zauro, ni dan jihar Kebbi ne. Abin da zan cewa game da jam'iyyar mu ta APC, kowa ya san da cewa jam'iyyar APC wadda ta kawo mutane ci gaba sosai tun daga sama har ƙasa. APC jam'iyya ce wadda ta bata da wani buri bayan buri ta taimaka wa mutane, ta kawo ci gaba na jiha da na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan sabuwar tafiya mun ji ta daga sama, an zo akan jam'iyyar waya ta sabuwar tafiya na ADC a nan jihar Kebbi daga sama dai gabaki ɗaya. To mu dai nan jihar Kebbi ba mu san da wata sabuwar tafiya ba, mu san da wata tafiya ADC ba. Babu wani wanda zai mulki jihar Kebbi wanda wuce wani Kauran Gwandu. Jam'iyyar ADC sabuwar tafiya, don mun ga suna ta yawo, suna ganin duk inda sun ka tai babu inda aka magana in ba magana Kauran Gwandu ba. Ko ina sun ka tai sai dai aka kama kowa Kaura, sai Kaura, sai Kaura, sai Kaura. Suna yawo da kansu. Don ni da kaina wani ɗan tafiyar ADC ya kira ni ya ce min kai, tafiyar ga tasu yana ganin ba su nasara akan ta. Ko ina sun ka tai magana Kaura kawai aka cewa aka Kaura, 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 Kaura. Sun ga alamun ba su da alamun nasara akai. Wannan mutanen da sun ka bar APC sun hukuma ADC tun asali ba APC ba ne. Kawai sun shigo na don su yi mana gulma, su zamba cikin aminci. Sun ga alamun ba su da nasara, ba su samu abin da sukan su samu ba, sai sun kai ta suka bi gehen waye ADC. To kuma mu ba mu bakin ciki da kowa, amma mu san muke da nasara har gaba insha Allah. Ai shi mai girma gwamna tun kafin ya san zai zama gwamna na matasa na, na mutane na. Ko mai girma gwamna tun kafin ya zama gwamna hannu ne buɗe yake ga matasa. Ko ina yake matasa, ko ina yake matasa an nashi. Da ya zama gwamnan jihar Kebbi sai ya ƙara jawo kuma matasa a jiki ne, ya taimaka musu, ya ƙara haɗa kan matasa, ya ba su ayyukan yi saboda a rage zaman banza, a rage. Duk wanda ya ce ma gwamnatin Kaura ba ta da matasa, kawai ɗan adawa ne. Kowa ya san gwamnatin Kaura ta matasa ta, kuma an ga gaba ɗaya matasa na ka aiki cikin gwamnatin Kaura. Don in ka bincika gaba ɗaya cikin gwamnatin Kaura, duk masu yawanci mukamai duk matasa na. Duk SASA ɗin Kaura matasa na, kwamishinoni matasa na, masu wanda aka ba ƙananan kwangiloli da wasu abubuwa duk matasa na. To kaga duk wanda ya ce gwamnatin Kaura ba ta da matasa, to kawai ya dai na don adawa, amma gwamnatin Kaura da matasa ta ka aiki. Mu yanzu 2027 ba mu fuskanta wata ƙalubale. Kawai abu gudana muke nema yanzu, a haɗa kai jam'iyyar APC, a zama ɗaya, tsintsiyar ki maɗaurin ki ɗaya guda, a zama a taimaki juna, a tsaya a haɗa kai a yi siyasa tsakani da Allah, babu zamba cikin aminci. Insha Allah 2027 ko da 12 kai ƙarfe 10 insha Allah Kaura ya zama gwamna da yadda Allah. Ai jam'iyyar ADC tun yanzu sun san ba su nasara, don duk inda sun ka ta yawon kamfen sun ga ba su da alamun nasara, ba su da mutane. Kawai sai dai a ɗauko 'yan ƙwaya wayanda ko ka ta zaɓi ba su da, wasu ba ma 'yan jiha na ba, wasu ba ma 'yan jiha aka ɗauko ba, na ɗauko mutane da wasu jihohi ana yawo da su cikin jihar Kebbi don mu ce suna da mutane. To mun san ba su da kowa. Kawai sun gwamna ba su alheri in sai in gwamna na kusa, wannan kuma duk ƙarya ce ake yi na mutane na ya adawa. Saboda mai girma gwamna duk cabinet ne suna aiki, suna taimakon talakawa kuma suna taimakon mutanensu. Sannan ga suruki ne MD, to ya shigo jihar Kebbi ya raba mutane mashina, ya ba su kuɗaɗe, ya ba su kayayyaki da yawa nan cikin jihar Kebbi. Har can Abuja ma matasa da yawa 'yan Kebbi suna zuwa suna cimma, yana ba su ayyukan yi. Sannan ga mai girma Aminu Zabarma, shi ma nan yana rabon kayayyaki, yana rabon mashuka, yana rabon motoci, yana ba mutane sana'a, yana samun mutane aikin yi, yana kai wasu aikin haji. Ga kuma mai girma Inabo, shi ma yana nashi ayyuka ya gurgudu, yana ba mutane ayyukan, yana taimaka musu da ayyuka da kuɗi da kuma sana'a. Don wanga aiki da an ka bashi na chairman pilgrims yana taimakon mutane da yawa sosai.
Wayan ga wanda suke magana, duk wanda ka ga mai girma ya ba kyauta ta miliyan 20 ko miliyan 30, wannan ya cancanta. Kuma duk wanda ka ga mai girma gwamna ya ba miliyan 20 ko miliyan 30 kyauta ko 100 ko 50, to in ka bincika mutanen da aka kashi ne su hi mutum 200. Ya ba shi na don ya tallafa musu, in ya samu ya tallafa ma na ƙasa gare. To duk wanda ya ce wai yana rabon kuɗi ba bisa ƙa'ida, wannan ya don ƙarya kawai, don faɗin ra'ayin bakinsa. Amma ya san duk wanda Ƙaura ya ba kuɗi, saboda Ƙaura yana abubuwa ne cikin ilimi, ba haka ɗaya ka abubuwa ne ba. Su Jegawa abinda suke magana cewa Ƙauran Gwandu bai musu ayyuka ba. Ƙauran Gwandu gwamna ne, sannan kuma yana da wakilai da yawa. Akwai local government wajen 20 da wani abu. To haka bai tsaya ce sai ya maga local government, ya maga local government, zai maka wace ko wace yana kan kakira, in ya maga, ya maga, ya maga, ya maga. Don haka jihar Jega ita ma zai zo ya mata aiki iya gwargwado. Ko yanzu ana ciki ana kam da zai buɗe ayyuka cikin jihar Jega. Ya yi magana tun can Makka, yaka magana, ya yi magana da kwamishinoni akan da cewa a to a ba da kwangila, a to a ayyuka cikin jihar Jega, saboda bai kamata a ce Jegawa suna ra'ayi ne ba. Yana da matasa cikin Jegawa, yana da mutane cikin Jega, ce ba aiki ba. Ya ce zai fara ayyuka sosai, kuma ayyukan da zai cikin jihar Jega, duk jihar Kebbi babu jihar da za a yi ma ayyuka ana za a yi ma Jega. An gyara tituna cikin garin Jega. Wannan sun wadda yana adawa, amma Ƙauran Gwandu ya aiki cikin Jega, ya yi aiki cikin ƙauyuka. Na san ya yi aiki farkon titi, in za ka je Jega farkon nan za ka je yadda ka san Jega yanzu ta canza. Ya gyara titin nan sabo straight, ya yi straight. Sannan ya ka bincika shiga cikin gari, shi ma dan gyara titunan nan wanda aka ramuka duk ya yi musu titi. Yanzu abin da ya kaso cikin ƙauyukan Jega da kuma ƙauyukan Jega da wurare na Jega, wurare da suna ya kaso izo ya gyara, sannan ya ƙara haɓaka Jega sama da yadda take da. A duk wanda ya ce Ƙauran Gwandu jiha ɗaya gyara, wannan ya haɗi ɗaya na, amma Ƙauran Gwandu ya ma mai da hankali bisa ga ƙauyuka bisa ga jiha. Nina da dalilai da yawa, tun saboda kaga inda na sani Zauro, Tungan Buzu, Tunga Zabarma, Ambursa, Asarara, wannan duk ina da evidence inda ya ga ayyuka wanda ya yi sosai. Don kaga Zauro nan, Tungan Buzu na ga titi, Tunga Zabarma ya gyara ta ya titi, Ambursa ma ya tituna, Asarara ya titi, wurare da yawa ya yi borehole borehole cikin garin Zauro. Kaga duk wanda muna alfahari da shi. Zaurawa ma suka alfahari da cewa suna fatan Ƙauran Gwandu ya sake maimaita su kwanta. Nasarori na cikin jihar Kebbi an samu sosai, an ga samu jihar Kebbi, saboda duk wanda ya san jihar Kebbi shekarun da sun ka wuce, yanzu ya zo jihar Kebbi zai ce ba jihar Kebbi bace, saboda yanzu jihar Kebbi ta zama birni, ta zama city. Don duk wanda dan jihar Kebbi, in fact 2 weeks ago da wani brother ina je karatu waje ya dawo, ko da ya dawo wallahi sai da ya ce min wa usi nan jihar Kebbi ce ko ina? Ni ce wallahi jihar Kebbi ce Ƙaura ya gyara, kuma ba a ma yi komi ba. Don cikin ayyukan Ƙaura na gyaran jihar Kebbi, cikin 100% ko 20% ba a yi. Ko yanzu akwai wajen 99% ayyukan da Ƙaura zai, don ba a yi komi cikin jihar Kebbi ba. Ya ce gaskiya Ƙaura ya jihar Kebbi, muna fatan Allah ya maimaita mana shi second time. Mu alfaharin mu ana takwas so takwas, wallahi Ƙaura ya ta mulkin jihar Kebbi daga nan har takwas so takwas, don saboda shi zai iya kula mana jihar Kebbi. Ai ayyukan Ƙauran Gwandu da suke ba ɓoye ba, ya yi tituna, ya gyara jihar Kebbi, ga sakatariya, ga inda ya yi borehole borehole da yawa, ga inda ya yi gyaran tituna wajen Argungu, wurare da dama. Ayyukan Ƙauran Gwandu an ka ci a huɗe su, ina ya kai hasa ina huɗu ayyukan Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu ya yi magana akan rashin tsaron ga da ya kai magana tun muna can Makka, ni da ni bakina da bakin Ƙauran Gwandu ina kusa da shi ne ji ya kira waya Najeriya, ya ce duk abin da aka yi shi duk bai son talakawa suna complain akan rashin tsaro. Duk yadda za a yi a harkar Lakurawa wannan a can tsaro ya tabbata cikin jihar Kebbi. Kuma gashi nan mun gani, don ina ganin shekaran jiya an kashe Laku. Kaga Ƙauran Gwandu shi babu abin da a sama, har ya je Makka har ya dawo babu abin da a cikin raina irin ta'addancin da aka yi da barayi da mayana. Kuma insha Allah da nan zuwa ƙarshen shekarar ka jihar Kebbi sai ta koma jihar da ta yi ko wace jihar zaman lahiya. Sai an kira barawo an ce shigo jihar Kebbi, ce bai iya shiga jihar Kebbi. Ƙauran Gwandu ya je lokacin da an kai abin nan, ai ya je Zuru, ya yi kwana ɗaya cikin Zuru, ya musu jaje akan abin da ya faru, kuma yana Allah wadai da abin da ya faru, saboda bai ji daɗin abin labarin abin da ya faru da dare. Wallahi har sahi Ƙauran Gwandu bai kwana ba. Ana gama sallar asuba ya shiga mota ta yi Zuru, da ya ta Zuru shi abe ba Zuru sai da ya kwana ɗaya yana musu jaje akan abin da ya faru, kuma yana ba su hankuri, kuma ya ce zai ɗauki mataki wa kwara akan abubuwan da sun ka faru, kuma ya ɗauki matakin, kuma yana ci gaba da ɗaukan matakin. Ai duk wanda ya san mai girma gwamna ya san malami na kuma na malamai na, kuma shi malamai an nashi. Don haka shi babu abin da aka gaba na illa ya kyautata malamai. Don haka akan issue ɗin albashin nan duk za a gyara akan wannan abu, kuma insha Allah from now wanga wata za ka ji malamai sun fara ma magana suna murna da cewa albashin da aka ba su ya ma musu yawa fiye da yadda aka ba su a da, saboda za a ƙara albashi. Ƙaramin albashi wanda za a fara ba albashi na ganin insha Allah zai kai 77,000 ga ƙaramin albashi dai. To wannan kuma ra'ayin mutane na, saboda Ƙauran Gwandu ya kula da makarantu da yawa, ya gyara. Ba taɓarɓarar ilimi, don lokaci don yanzu muna Makka Da ni da mai girma gwamna ya yi min magana akan ya magana school ɗin mu ta garin Zauro. Na ce a gaskiya suna karatu lahiya lau. Da kaina ya ce to zai bani kwangilar ɗaukar littattafai ƙwara 3,000 a raba ma ɗalibai. To wannan insha Allah mun ma gama, an gama yin littattafai, an ƙara komi. A mun magana shi haka zahiri, mun magana an ƙara littattafan nan littattafai 3,000. Insha Allah zuwa ran Atanin ga za mu raba littattafai a nan Zauro da kuma sauran makarantu. Kuma za mu ci gaba da yin littattafan mu raba makarantu ta ko'ina, kuma makarantu za a ci gaba da gyara. Insha Allah zuwa ƙarshen watan ko kuma zuwa wani wata, makarantar kuɗi sai ta zama tarihi, sai kowane mutum in ba makarantar gwamnati ya sa ɗa ne ba, ba zai ji daɗin rayuwa ce ba. Shawarar da naka ba iyaye, su yi hankuri, kowane ɗa ne ya mai makarantar gwamnati, saboda za a gyara makarantar gwamnati, za a gyara su fiye da yadda ba su tunani, yadda ko wanda ko ɗanka ka kai waje karatun makaranta, to wallahi sai ka regret ɗinka mu ka bar shi Najeriya ya karatu bisa ga zuwa ne waje, saboda yadda an ka ɗauko gyaran makarantu yanzu ya wuce yadda tunanin mai tunani, saboda za a gyara kowane aji, kowane class zai zama seat seat, kowa seat mutum biyu na a saman seat kujera, yadda za a yi musu a aji. Kuma ana son a buƙata mutum 15 zuwa 20 cikin aji, yadda kowa zai fahimci karatu ne da kyau da kyau. Kuma za a ɗauki malamai da yawa, za a ƙara malamai albashi saboda su kula da malamai. Sannan kowace makaranta, makarantar gwamnati, da sahe har da rana za a zan ka ba su abinci an ka tashi ba tare da ma ka wahala da kashin kuɗin ka ba ɗanka kuɗin breakfast ko wani abu. Za a ba su abinci, za a ba su komi. Duk wannan gwamnati ta ce za ta ɗauki wannan nauyi, kuma insha Allah da nan zuwa ƙarshen watan ko wani wata duk wannan abu zai zama tarihi. Kuma abin da ya jawo ra'ayina na shiga harkar siyasa, saboda abubuwan da mai girma gwamna na ga yana yi na taimako, da kuma yana son matasa su jawo su shigo kai ne su bi shi. To ni da ban siyasa, amma sanadiyar Ƙauran Gwandu na ga irin yadda yake yi, kuma mai da kai ne ba kowa ba, don duk inda kaga Ƙauran Gwandu zai kalle ka, in dai ko ya san ko bai san ka ba, inda ɗan jiha ke zai ɗauke ka matsayin tamkar ɗa ne, yana kula da kai. To sai na ga irin abubuwan da aka faɗi ana ɓaci akan Ƙauran Gwandu, ana mai faɗi, ana mai ƙage da ƙazahi da abubuwan da bai kamata ma a ci an faɗe su ba, da abubuwan da ya da abubuwan da bai ba, ana ta ƙarshe ƙasa. Sai ce to insha Allah ni ko sun da na gani zahiri, kuma na ga ba hali yana, kuma na ga bai da wani buri illa ya taimaka wa matasa da mata da kowa da kowanci. Insha Allah ni ko zan shigo siyasa akan in faɗi abubuwan da na gani na alheri akan Nasiru Ƙauran Gwandu. Daga yatsa biyu yana magana ya koma second term, ba shi ra'ayi ne na yasa ya ce yana son ya koma second term ba. Talakawa na da mabiya ne su suka buƙata, sun ka roƙe shi da girman Allah, don Allah Ƙaura ya koma second term, saboda sun ji daɗin mulki ne, sun ji daɗin irin abubuwan da ya yi a cikin jihar Kebbi. Su sun ka roƙi Ƙauran Gwandu, sun ka ce don Allah ya koma second term. Ya ce to insha Allah shi ko bai iya juya ma talakawa ne ba, zai koma second term. Shi yasa ya kama ya ɗaga yatsa biyu ya ce zai koma second term. To in ba talakawa ba da bai ne koma ba, amma saboda sun roƙe akan ya koma second term, shi yasa ya koma, ya ce zai koma second term. Wannan tun magana da aka faɗi jita jita ɗina, wannan mutane na suka ta faɗin complaint ɗinsu akan, amma babu inda an kai sanarwa ko kuma an kai agreement da cewa in Ƙauran Gwandu ya gama Cika zai maimaita wasu huɗu. Babu inda an kai wannan. Kawai dai saboda shi Ƙauran Gwandu ayin sai kun lura ba takarar gwamna ya so ba, takarar reps ya hito, form ɗin reps ya hito, amma saboda cancanta te, saboda adalci ne, saboda kuma ci gaban da zai kawo jihar Kebbi, shi na Allah ya kawo shi, ya zaɓe shi a matsayin ɗaya cikin dubu. Ya ce shi an ka cire form, an ka bashi, an ka ce takarar gwamna zai ba takarar reps ba. An ka tsaya ya takarar gwamna, shi mai girma Cika Malami ya goya mai baya, an ka yi zaɓe, an ka yi takara, an ƙara komi. To akan gudunmuwar da shi mai girma Cika ya bashi, ya ba gwamna, shi ne aka mutane ka san cewa sun yi agreement da cewa in ya gama huɗu zai sake zai so kai ba Cika huɗu, amma ba a yi wannan ba, kuma ba a taɓa wannan ba. Wannan jita jitan mutane ina da yan adawa, babu wanda ya ce hakan. Cika bai ara ma gwamna ko sisi ba, ya da tallafa mai da iya abin da ya iya tallafa mai don siyasa ce, amma bai ara mai ko sisi ba. Don ni ma na ji jita jita na mutane suna cewa koyi mai girma gwamna ya ba da jingina gida ne, ya ba da mi ga Cika Malami akan wai ya ara mai kuɗi. Wannan duk jita jitan ƙarya ɗaya na. Ƙauran Gwandu shi da ya tsaya sai Cika ya ce to zai goya mai baya akan a yi zaɓe a ƙare lahiya. Shi a goyon bayan da Cika ya bashi, ya san duk abin da za a yi na harkar siyasar Kebbi 2023, Cika na tare, ana tare da Cika akai. To da ya zan ƙwallo suna tare da shi, sai na aka mutane ka san cewa Cika Malami da kuɗi ne an kai siyasar jihar Kebbi. Abin da ya sa Ƙauran Gwandu wannan magana, saboda irin gudunmuwar da ya ga mutane sun bashi da kuma irin goyon bayan da talakawa suka bashi, suka nuna ra'ayinsu akan Ƙauran Gwandu 2027. To shi yasa ya hito yau nan magana, ya ce to duk mai hitowa takara 2027, in ya isa ya hito su buga. To Ƙauran Gwandu 2027 ko yawon kamfen bai, saboda ya riga ya ci zaɓe. Duk wanda zai hito a takara a 2027, muna jira ne, muna jiran kuma abin da zai yi. Ko inda ka tai cikin jihar Kebbi, ƙauyuka na, birni na, ko ina, babu abin da aka magana in ba Ƙauran Gwandu ba. Ƙauran Gwandu ya maimaita, Ƙauran Gwandu ya maimaita. Akwai wata tsohuwa wadda.
Da ni magana da shekaran jiya, ta nuna min da cewa wallahi ita inda ta sa za a yi Kauran Gwandu ya yi takwas so takwas, daga nan ya tsiki mulkin jihar Kebbi har mutuwa, wallahi za ta yi insha Allah. Da Allah Kauran Gwandu in ya gama takwas, wanda zai tsesuwa irin hali ne zai tsesuwa takarar gwamna, kuma daga gwamna zai wuce sanata, daga sanata kuma muna fata ya wuce shugaban ƙasa. Shirin zaɓen 2027 za mu tsaya mu ƙara gyaran jihar Kebbi, sannan mu taimaka wa mutane, sannan mu ƙara fahimtar da mutane gaskiya akan ga wanda a gaskiya, sannan su daina ɗaukai jita-jitan mutane akan abubuwan da aka faɗi akan mai girma gwamna. Wasu maganganu duk ƙarya ta kawai ƙage na don a ɓata mai girma gwamna suna don jiran zaɓen 2027. Sannan ina ƙara ba mutane shawara, waɗanda ba su yi katin zaɓe ba su hito su yi katin zaɓe, saboda 2027 su zaɓe cancanta. Ba su da wanda ya cancanta gwamnan jihar Kebbi irin Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Shi ya cancanta ya zama gwamnan Kebbi, kuma shi ya cancanta ya yi shugabancin jihar Kebbi. In bayan Kauran Gwandu ba su kasu zaɓe kowa. Uban gida na gehen siyasa shine Faruku Ina ban da uban gidan da wuce mishi, saboda shi ya min tsaye da na zama board member na ma'aikata alhazai. Shi ya min tsaye, ya taimaka ma rayuwata, ba nan pilgrims har can hajji kam ya taimaka ma rayuwata, ya yi min abubuwa da sannan shi ya bani damar da cewa, "Usman, ka zama permanent board member akan ayyukan ga wanda haka yi na gani kana ƙoƙari sosai." Duk da shi ma na ga irin abubuwan da yake na aikin ma'aikata alhazai ya yi fiye da yadda ba zan iya ba, saboda bai kwana 247 bai girma ina bu aiki 247 girma aiki. Shi yasa ban da wani uban gidan da wuce mai ina ɗauke na matsayin ɗa ne, kamar ɗa ne, saboda duk abin da nake ra'ayi cikin jihar Kebbi shi ya ɗore min gindi, shi kai mai abubuwan da kama yana bani abubuwa. Ko Makka da muka ta, shi ya kula da ni sama da yadda kowa ya kula da ni sosai. Ba don kuɗi nika son ina ba ya zama mai gidana ba, saboda kusan ni ya san gidan da na hito. Duk zaman da muka yi da shi bai taɓa ɗauko ya ce ga ₦10, Usman, ka ansa ka sha ruwa, babu abin da kawai dai ni irin kulawa da ya bani da irin abubuwan da ya kami shi yasa na zaɓe shi a matsayin uban gidana. Shawarar da nika ba su, 2027 su tsaya gaba ɗansu su zaɓi Kauran Gwandu, saboda insha Allah abin da an kai yanzu, 2027 sai sun ga sama da fiye da abin da Kauran Gwandu yi, saboda yana da ayyuka da yawa, yana da ayyuka da yawa wanda ya kaso, to ba zai ƙarasa ayyukan da ya kai ba in ba ƙara maimaita ya ba insha Allah. Kuma muna fatan ya maimaita. In dai sun kai tsaya sun ka zaɓi Kauran Gwandu, insha Allah abinda abubuwan da ayyukan da Kauran Gwandu ya yi wanga karo, to 2027 sai ya sama da hakan. Wannan Kauran Gwandu of course ya ɗaga yatsa biyu a nan Mina, tare ina kusa wurin kuma muna tare da shi lokacin da an kai wannan abu. Amma ba ko me yasa ya ɗaga yatsa biyu, talakawan su sun ka ɗaga yatsa biyu, don saboda irin gudunmuwar da an ka ba su Makka da irin abubuwan da an kai musu Makka, shi sun ha gani sun ka ji daɗi, sun ka ce don Allah a tsuwa a nuna musu mai girma gwamna akan su mai fatan ya sake maimaita second term, saboda a biya abincin da gwamna ka ci nan Makka, abin da ya ka ci shi kowa ka ci nan Makka. Duk safe sai an baka kaza ɗaya, da rana sai an baka kaza, da daddare sai an baka kaza, sannan in za ka haɗa ti sai an baka gongon madara, kai za ka ɗauka da kanka, ka ba a baka ayaba, a baka komi. To jihar Kebbi duk wanda ya ta aikin hajji, wani duk ya dawo ma sai da an kasa gane a cikin skibar da yi. Abinda nake magana akan magana mai girma Cika zai to takara tare da gwamna Kauran Gwandu, wannan mu bai kawo mana tashi hankali, ba mu ganin barazana akan Cika Malami, saboda kowa ya san aikin da Cika yayi, kowa ya san irin abubuwan da yayi. To don haka mu Cika Malami ban makawo cikin lissafin wanda za mu jin tsoron takara da shi 2027, saboda Cika Malami bai taimaka wa matasa sama da yadda Kauran Gwandu ya taimaka wa matasa ba. Sannan yadda Kauran Gwandu ya taimaka wa mutane, Cika Malami bai taimaka wa mutane akan haka ba, saboda Cika Malami ya taimaka ma iya 'yan kalilan na wanda tare da shi, kuma waɗanda sun ka bi shi, sun kai mai yaƙi, sun ka bi shi tun yana minista, su ya taimaka ma. Kuma do yan kai lisa wanda su Cika Malamai taimaka ma ba su wuce ƙwara 10 zuwa 15 ba, su ɗaya Ƙauran Cika Malamai taimaka. Amma Kauran Gwandu gaba ɗaya duk matasan jihar Kebbi 80% duk ya taimaka musu, ya raba su da irin ayyukan banza da rashin zaman banza. To kaga ayyukan Kauran Gwandu sun lunka na Cika Malami sama fiye da tunanin mai tunani. Ina san Shafi'u Zauro yaro ne babba, gidan Cika ya tashi, cikin kika ya girma, amma saboda abin da ya sa ya bar Cika, saboda abubuwan da ya ga ana yi gidan Cika, ya ji bai ra'ayin ya zauna gidan Cika a ci gaba tare da shi, sai ya ce to bare ya taso ya bi gaskiya, ya bi inda gaskiya take. Shi yasa ya taso ya ɗauki kaya ne turo nashi da nashi ya bi Kauran Gwandu. Ba butulci ba ne, saboda Shafi'u Zauro yana da mutane ƙarƙashi gare, yana da talakawa, yana da mutane baya gare. To idan ya ce ya goyi baya, goyon bayan wani, da ƙarshe talakawa ne da mutane su koma kuka ne. To gare ya bi inda mutane ne za su yi farin ciki a kai ne. Shi yasa ya ce to bare ya bar inda yake ya bi Kauran Gwandu, kuma ya gane nan na a gaskiya, nan na ya kamata a ce ya bi, sai ya bi.